Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Bayan sun yi sallar magariba ne suka tafi asibiti, aka ɗauki wani sample da ya kamata don gano abin da ke damunta. Abubakar ya ce su bari zuwa gobe su koma don ganin result ɗin. Magani ya bata na rage zafin abin da take ji. Suka yi masa godiya suka tafi. Daga nan gidan Hajiya ya kai ta. Zulaiha ta yi musu ɗan wake da daddare, nan suka samu suka ci suka ƙoshi suka taɓa hira, sannan suka tafi. Ba tare ta sanar da su komai ba. Sa'id ya ji daɗin hakan, dan ya fi so sai an gano menene matsalar kafin iyayenta su sani, ko addu'a sun taya su, shi kuma ya ji da nema mata magani. Sun koma gida bayan ƙarfe 10:30. Tasnim tana tsaye tana jiran su, cike da masifa kamar wata uwarsu. Yana tsaye da mota ta isa gabansa, tana tuhumarsa daga ina suke. Sa'id kamar soko haka ya hau zayyana mata inda suka je. Haushin hakan ne ya sanya Mahawish ɗaukar jakarta ta wuce ciki. Don kuwa sun bar Luɗufi a wajen Hajiya, ya kafe akan ba zai bi su ba, a can zai kwana domin ya saba da su sosai. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar don makullin yana wajen shi. Da ƙyar Sa'id ya samu ya yakice Tasnim ya koma wajen Mahawish. Bakinta a gaba ta turo shi, ya buɗe ƙofar ya ja ta ciki ya rufe, sannan ya manna ta da jikin ƙofar. Haƙuri ya fara bata kafin ya fara cire mata ɗan kwalinta. Tun daga bakin ƙofa har ɗaki suka shiga suna bawa junansu kulawa cike da ƙwarewa da kuma so da ƙaunar juna. Mahawish ta so ya ɗan ɗaga mata ƙafa har mararta ta warke duka, amma ta san halinsa ba zai yiwu ba, don haka ta biye masa kawai. Yau ma kamar abin da ya faru jiya ne, tana ta faman kuka da tashin hankali. Mahawish ta kiɗime ta rasa inda za ta sanya kanta don azaba. Sa'id ya gigice, ashe har da hajiyar su Mahawish ya kira a daren. Yana ta yi mata bayani ba tare da ya ma sani ba, ita kuwa tana jiyo ihu da kukan Mahawish ta tabbatar abin babu sauƙi. Don kuwa kuka ne sosai da ke nuni da mutum na cikin azaba. Ba su suka kwanta bacci ba sai goshin asuba. Mahawish duk ta faɗa, idanta ya zurma ciki. Hannunta riƙe da mara da take baccin. Sa'id kuwa na ganin 4 ta yi kawai ya shiga banɗaki don yi alwala. Ya yi sallah, ya tabbatar suna buƙatar su koma ga Allah don neman lafiya cikin wannan al'amari. Washe gari da sassafe suka koma wajen Abubakar. A binciken da suka yi sun gano ba ta da wani ciwo, komai nata lafiya yake. Ba su san dalilin da yasa take samun wannan ciwon ba. Mahawish ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Idanunta sun kumbura sun yi jajir ta ciki da waje har ba ta son taɓawa, don ji take kamar ana zuba mata yaji. Mahawish ta ji jiki ƙwarai, ranta babu daɗi ya maida ta gidan, marar na ciwo sosai. Mahawish na ta shan azaba har na tsawon watanni 3, babu dama Sa'id ya kasance da ita sai mararta ta dinga yi mata ciwo. A haka cikin hukuncin Allah, Allah mai kyauta da ƙari ya bawa Mahawish wani cikin wanda ya yi daidai da samun cikin Anti Zaituna. Mahawish na da cikin wata 2 da sati 3, Anti Zaituna na da cikin watanni 2 cif cif. Wata ranar Lahadi wadda Mahawish ba za ta taɓa mantawa da ita ba, tana zaune sai ta ga yaron makociyarta Farhan ya shigo yana ta yi mata sallama. Tashi ta yi zaune ta kalli Farhan tare da amsa masa sallamarsa ba tare da ya gaishe ta ba, yana murmushi irin na yara masu kunyar nan idan suna son mutum. Ya miƙa mata kwano, karɓa ta yi ita ma tana murmushi ta ce, "Farhan ɗina kenan, sarkin kunya. Mamanka ce ta ce ka kawo min, ka ce ina godiya sosai. Jira ni na kawo maka tukuici, domin Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Irin wannan kayan daɗi haka." Tafe take tana magana tana duba soyayyar kazar take kyauta da zaton daga wajen maman Farhan take. Tsayawa ta yi cak a daidai lokacin da ta ɗauki yanka ɗaya za ta kai bakinta, kalamansa suka doki kunnuwanta. "Ba mamana bace ta dafa, maman Bilal ce ta kai wa mamana ta ce na kawo miki. Wai in ce mamana ce ta ce a kawo miki, kar in ce in ji maman Bilal." Da sauri ta mayar da naman tana zare idanu. Mamaki da kuma mugun tsoro ne ya sanya ta ajiye kwanon da sauri ta isa gabansa ta durƙusa ta sake tambayar yaron. Nan dai ya jaddada mata ba mamansa bace ta soya, Ihsan ce ta kai, ta ce a ce maman Farhan ce ta bayar. Wato sun ga ta daina cin komai na wajen su, Sa'id ya hana ta, ita ma kuma ta yi alƙawarin ba za ta sake cin abinci ba tunda ba sa ƙaunarta. Shine suka biyo ta hannun matar da ta yarda da ita ake so a haɗa baki da ita a cutar da ita kuma. Tabbas rayuwa abin tsoro ce, kuma ko za ta rantse ba za ta yi kafara ba. Ta san akwai wani mugun abin da suke kullawa. Bata fasa bawa Farhan tukuici ba, ta ce ya ce wa mamar tasa tana godiya sosai. Yana fita ta tafi dustbin ta zubar da kazar nan dan ba za ta iya ci ba. Ta tsorata ƙwarai da al'amarin su, sun dage dole sai sun cutar da ita ko ta halin kaka. Bayan ta dawo nutsuwarta ne take sanar da Zulaiha abin da ya faru. Shawarar riƙe addu'a da ibada ta bata, don kuwa tana buƙatar su a cikin waɗannan azzaluman mutanen. Cikin Mahawish har ya fara girma, wani gagarumin nasara ta same su, don kuwa Sa'id ya sake buɗe wani supermarket ɗin wanda ya fi wancan girma a cikin garin na Kano. Tsakanin tsohon supermarket ɗinsa da gidansu akwai nisa sosai da gaske.
Kuma wajen na da buƙatar sa don samun haɓakar kasuwancin. Tun ana ginin wajen ya sa a gina masa gida madaidaici a bayan supermarket ɗin. Duka tare aka gina aka yi komai. Hajiya Mama ta so zuwa ta ga waje. A ranar da za a buɗe wajen har walima sai da ta yi, tana ta yi wa ƙawayenta ɗagun kai. Ita dole uwar mai arziki. Amma Zaituna sai ta ce ta bari idan ta ji sauƙi sai su je tare. Hajiya Mama na ji na gani ta ki zuwa saboda Zaituna ta ce kar ta je. Sa'id ya sanar da iyalansa duka biyun su shirya da su za a je a ga sabon waje. Zai je ya ɗauko luɗufi daga gidan Hajiyar Mahawish a tafi da shi. Tasnim da ke cikin tashin hankali, cikin Mahawish ya kai har wata 5 bai zube ba, duk ƙoƙarin su ta ce ba za ta je ba don kuwa tana da abin yi. Sa'id ya ji tsananin takaicin abin nan, amma dole ya haƙura kuma ya kasa yi mata faɗa ko sa'insa da ita. Don haka daga shi sai Mahawish suka shirya za su tafi. Har sun shiga mota Hajiya Mama ta aika a kira mata shi. Yana zuwa tun kafin ya kai ga dukawa a gabanta ta dakatar da shi ta ce, wato don ka nuna wa duniya mahaifiyarka da 'yan uwanka ba za su samu damar zuwa ba, shine ka ɗauki matarka za ka je da ita ko? Ba za ta iya haƙura ba ashe, kamar yadda mu ma muka yi haƙuri duk da mu ma muna so mu je. Ai kai ma ka sani Sa'id, in ba dole ba babu abin da zai sa ba za mu je ba ko? Don haka babu inda za ta je ita ma. Kai ko tausayin yayarka baka ji? Ka duba ka gani fa, ta samu ciki a wannan shekarun nata, ga uban laulayi, sai da aka dawo da ita gida. Tun safe ba ta iya fitowa ko da falo, ka shigo baka tambaye ta ba ma, kana ta zumuɗi zaka fita da matarka. To ka ce ta koma, ba yanzu za ta je ba, don haka ka tafi kai kaɗai. Fatan alkhairi na da addu'ata da sanyawar albarkata duk suna tare da kai ɗan albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka ya kare ka daga sharrin baki da mutane. Yau ce rana ta farko da Sa'id ya ji irin waɗannan daɗaɗɗen addu'a daga bakin mahaifiyarsa, don haka cikin tsananin jin daɗi da farin ciki ya fita. Ya tabbatar Mahawish za ta gane kuma za ta fahimce shi, za kuma ta taya shi murna. Addu'ar da mahaifiyar Abubakar ke yi musu kenan kullum, tasa uwar ba ta taɓa yi ba. Yau gashi ya ji da kunnensa ta sa masa albarka, har da ƙwallar farin ciki sai da ya tara idanuwan Sa'id. Mahawish kuwa da ta ga bai koma da wuri ba sai ta koma ciki don ɗauko wa Luɗufi kayan da zai saka. Tana ta sauri ta gama ta sanya kayan a jaka, sannan ta fita ta tsaya tana jiransa. Bata jima da komawa ba sai gashi. Tunda ya aure ta, yau ce rana ta farko da ta ga tsananin farin ciki a tattare da shi bayan ya shiga ɓangaren Hajiya Mama. Bai taɓa zuwa wajen su ya dawo ba tare da kunci ba, amma yau ta gano wani abu da take so ta gani a tattare da shi, wato farin ciki mara algus. To yau shi Sa'id ɗinta yake yi. Wasu mutanen komai ƙanƙantar abu da suka yi wa mahaifansu, mahaifan nasu na sanya musu albarka, wasu ma ko ba su yi komai ba za a sanya musu albarka. To irin su ma ba su cika ɗaukar albarkar iyayen nasu da muhimmanci ba, amma irin su Sa'id da suka fara tunanin ko siyar albarkar ake ne a wajen iyaye, su sanya dukiyarsu su saya su ma. In irin hakan ta same su ji suke kamar baya su a duniya. Yana isa ya rungume ta, bai ishe shi ba, ya ɗaga ta sama yana juyi da ita, suna ta dariya. Bata san me yasa shi farin ciki ba, amma ta kasa ɓoye nata farin cikin. Hajiya Mama da tim ɗinta na laɓe suna kallon su. Zaituna da ta langwabe ta ce ciki na ciwo, har da ita a leƙen su Mahawish ɗin. Sai da suka gama murna ya ajiye ta yi sumbace ta, ta dakatar da shi ta ce, in tsautsayi ya fito da Hajiya Mama ta gan mu fa, ni dai ka bari don Allah. Kuma menene ya sanya ka irin wannan farin cikin? Bakin ta ɗauke da fara'a take masa tambayar, shi ma cikin jin daɗi ya ce, Mahawish, yau da ya nema kamar kowanne ɗa mahaifiyata ta sanya min albarka. Ɗan haɗe gira Mahawish ta yi da alamar mamaki ta ce, ban gane ba, ta saka maka albarka? Da baka taɓa ji ta ce Allah ya maka albarka bane ko me? Kwarai kuwa ban taɓa ji ba sai yau. Sannan ta bani uzuri na rashin samun zuwan su, ta ce na je ni ni kaɗai, albarkar ta tana tare da ni. Mahawish na jin haka ta haɗiye yawun takaici don ta gane inda maganar ta dosa. Tafiyar ce da ita ba a so, ba tare da nuna masa komai ba. Ta yi ɗage ta sumbaci goshinsa, sannan ta kama hannunsa suka tsaya a mazaunin driver, ya buɗe mota ya shiga. Dukawa ta yi ta window ta ce, I love you ya Sa'id, ka je lafiya ka dawo lafiya. Allah ya sanya alkhairi da albarka. Allah ya ƙara maka arziki da buɗi mai albarka. Allah ya ji kan baba, ya raba ka da Hajiya Mama lafiya. Allah ya dawo mana da kai lafiya. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin dukkan lamarinka. Sai ka dawo, zan yi missing ɗinka my baby. Sake sumbatarsa ta yi, wannan karan sun jima a haka kafin ta janye ta koma gefe tana ɗaga masa hannu. Sa'id na da saurin kuka, haka kawai sai ya ji hawaye na zuba masa na tsananin son Mahawish. Yarinya ce karama amma akwai hankali da sanin ya kamata. Ya tabbatar da cewa iyayenta mutane ne na gari, bai yi zaɓen tumun dare ba.
Yana tafiya ta shige ɗaki ta faɗa saman kujera ta hau kukan baƙin ciki. Kayan luɗufi da ta watsar ta kalla, ta so ta je ma ta ganshi domin ta yi kewarsa. Gashi tana jin nauyin hajiyarsu. Tana nan zaune ta gama kukanta, bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji wayar ta na vibration, da sauri ta buɗe idonta. Messages ne ta gani sun fito daga Zaituna, saƙonni ne na rashin mutunci da rainin wayo. A matsayinta na yayar miji kuma babbar mace, bai kamata ma a same ta da wannan halayyar ba. Sake karantawa Mahawish ta yi kamar haka: "Ina mamaki a ce wai yarinya karama kamar ki ta mallake mutum ɗan shekaru kusan 40. To bari ki ji, ko da me kike takama sai kin bar gidan ɗan uwana, zaman ki ya kusan karewa." Cikin matsanancin takaici Mahawish ta fara rubuta mata amsa kamar haka: "Eh, na ji ni yarinya ce karama kuma na mallake mijina. In ce dai ba mijinki na mallake ba, nawa na mallake ko? Sannan ni ban mallaki mijina ta hanyar sihiri ba, na mallake shi ne ta hanyar da ta dace. Babu yanda zaki da wannan yarinyar karama da ta tsone muku idanu, nan gani nan bari dumaman mayya." Zaituna na gama karanta saƙon Mahawish da ya je mata a cikin mintuna 3 da tura nata, sai ga ta ta miƙe tsaye ta sanya zani tana zage-zagen sai ta koya wa Mahawish hankali. Hajiya Mama ta tambaye ta me ya faru, ko amsa bata bata ba ta fita. Wannan na daga dalilin da yasa ta yi ƙaryar laulayi ta dawo gida, don kuwa ta wuce macen da za ta koma gida wai don laulayi, tana da manyan 'yan mata. To me za ta zo ta yi a gida kuma? Babban burinta shine ta musguna wa Mahawish, ta raba ta da gidan ƙaninta tun kafin ta tara yara. Mahawish na zaune tana labarta wa Zulaiha me ya faru cikin ɓacin rai, sai ga Zaituna ta tsaya a bakin ƙofar falon Mahawish tana zaginta. Mahawish na ganin girmanta, don kuwa Zaituna za ta iya haifarta. Kalaman Zaituna sun fara tsaurin da ya sanya Mahawish fita a giya, ta dinga zazzaga wa Zaituna kalamai daidai da abin da ta yi mata. "Wai ke tsohuwar nan, ina ruwanki da ni ne da harkar gidana? Ki sha'aninki mana, ni ma na yi nawa. Ki je ki ji da tsohon mijinki da tsohuwar rayuwarki, ni kuma na ji da sabuwar rayuwata. Kuma mallaka ba ku ga komai ba, sannan ke baki saki fidda ni a gidan nan ba. Idan kika ga bana gidan nan, to Allah ne ya nufa." Tsaki Mahawish ta ja, sannan ta wuce ɗaki, ta bar Zaituna a wajen cike da mamaki. Dan kuwa ta so ta je ta zagi Mahawish ɗin ta yi mata ta tasta tafi, sai Mahawish ɗin ta nuna mata bata isa ba. Ai kuwa rai a ɓace ta koma ɓangaren Hajiya Mama tana ikirarin sai ta ga bayan Mahawish. Mahawish kuwa bayan abin da ya faru tsakaninta da Zaituna sai ta fara rashin lafiya ta yanda komai sai an mata, ga Sa'id baya nan, haka ta yi ta fama da wahala har dai ta nemi izinin sa a kai ta asibiti. Ya so matuƙa ya zo, to aiki ya riƙe shi, don haka da kansa yawa Abubakar waya akan ya je ya ɗauke ta ya kai ta asibiti su duba ta. Abubakar kuwa yana samun wannan umarni daga amininsa ya bar dukkan abin da yake yi ya je ya kai ta asibiti. Suka duba ta, dole suka bata gado, aka sa mata ruwa don tana buƙatar sa. Abu kamar wasa, sai da Mahawish ta kwana 4 a asibiti sannan aka maida ta gidan hajiyansu. Addu'a da karatun Alƙur'ani su ne suka zama abin yin mutanen gidan, don kuwa sun gano ciwon ba na asibiti ba ne. Mahawish na samun sauƙi a hankali, don kuwa har tana iya yi wa kanta komai. Luɗufi da ya saba da su Zulaiha sai ya dinga kallonta kamar baƙuwa da fari. Sai daga baya ya sake da ita sosai. Wasa-wasa dai sai da Mahawish ta share sati 2 a gidansu tana jiran mijinta ya zo, amma shiru, babu shi babu ɗan aiki. Tana zaune wata rana a tsakar gida ita kaɗai tana ta tunani, tana shafa cikinta wanda yanzu ya fara girma har yana motsi. Ta ji sallamar Zaituna da Ihsan, ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Cike da rashin mutunci suka tsaya a tsakar gidan. Mahaifin su Mahawish baya nan, sai Hajiya da Zulaiha. A tsaye suka tadda su Zaituna cikin fara'a. Hajiya ta hau musu maraba, tana wa Mahawish faɗa akan bata ba su wajen zama ba. A hasale Zaituna ta dakatar da ita kamar wata sa'arta. "Dakata malama, dan yarki bata ba mu wajen zama ba laifin waye? Ai mun ga kalar tarbiyyar da kika bata, don haka mu kuma ga sako nan mun kawo mata, sako ne daga Sa'id." Hannu Zaituna ta sanya a aljihun jakarta ta zaro farar takarda ta wurgawa Mahawish, sannan ta ce, "Ga saƙon abin da na yi miki alkawari na ran nan, ni da ke akwai bambanci. Ƙanina yana min biyayya da ni da mahaifiyarmu, don haka gashi nan na cika alkawari na. Idan kin isa ki koma gidan Sa'id gobe don ki nuna min isarki." Juyawa suka yi suka bar gidan. Mahawish kuwa hannu na rawa ta ɗauki takardar, tana ƙoƙarin buɗewa ta ga wani irin duhu ya mamaye ganinta. Da sauri ta rintse idanuwanta. Kafin ta buɗe, Zulaiha ta yi saurin karɓa ta buɗe, tana gani ta miƙa wa Hajiya. Salati ta sanya sannan ta yi wa Allah godiya ta ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin. Ya Allah, mun sani dukkan abin da ya samu mumini daga gare ka yake, jarrabawa ce. Ya Allah, ka ba mu ikon cinye wannan jarrabawa, ka sa ya zame mana kafarar zunubanmu. Alhamdulillah. Allah ka sa hakan shine mafi alkhairi. Hajiya, menene a takardar?" Mika mata Hajiya ta yi ta wuce ɗakinta. Mahawish na gama karantawa ta sanya dariya. Kallon mamaki da tsoro Zulaiha ta bi ta da shi. Kar dai a ce ta haukace ne saboda damuwa. "Hajiya, Hajiya, zo ki ga yayan Mahawish mana." Da gudu Hajiya ta leƙo, ta ga Mahawish na dariya har.
Da hawaye, salati ta sanya ta duka a gabanta ta fara karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Cikin dariya Mahawish ta ce, "Hajiya, lafiya ta ƙalau, wato shashancin Zaituna ne yake ban mamaki. Muguwar jaka ce da bata abu da tunani, wai ni za ta yaudara. Wannan rubutun shigen nashi ne tabbas, wani aka sa ya kwaikwayi rubutunsa, amma ba shi ne ya rubuta ba. Haba, shekara aƙalla 3 mun shiga ta huɗu tare, a ce ban san rubutun mijina ba." Sai a wannan lokacin ne Zulaiha ta karɓa ta duba sosai, tabbas ita ma ta san rubutun Sa'id, wannan ba rubutunsa ba ne. To wannan wani irin wawanci ne da wasan yara su Zaituna suke yi? Ko ita da take yarinya ba za ta yi hakan ba, ballantana kuma su iyayenta. To bari dai abbanki ya dawo, dole a kira shi. In yana son ki ya zo ya ɗauke ki, ya kuma sama miki inda za ki zauna, ko da gidan da za a saka ki ne da fara aka fasa, ko kuma ya kai ki wani, ai ba gida ɗaya yake da shi ba. Na so gajiya da halin mutanen nan wallahi. Tattaunawa suka yi ta yi suna ci gaba da aiki har mahaifin Mahawish ɗin ya dawo, shi ma da ya gani ya ji haushi, ya ce wannan ai wasan yara ne, babu hankali a cikin wannan al'amari. Nan take ya kira Sa'id. Mahawish na zaune cikin ranta ta soma karaya, anya ba shi ne ya rubuta ba, don kuwa gaba ɗaya wayarsa ba ta shiga. Abu kamar wasa har sai da aka kwana 3. A na ukun ne ya kira Mahawish ta ki ɗauka, don kuwa mahaifinta ya kira shi ya ki ɗagawa, sai kuma ita ya kira ta. Message ya yi mata yana ba ta haƙuri tare da karɓar laifinsa, ya kuma tabbatar mata da cewa tafiyar gaggawa ce ta taso masa zuwa Cairo. Hajiya Mama kawai ya samu ya sanarwa, ya kira wayarta bata shiga ba shi yasa. Jin cewa baya ƙasar ne ya sanya ta yi masa message ta ce ya kira abbansu yana son magana da shi. Ai kuwa tana nan zaune a tsakar gida inda take shan iska, ta ji mahaifinta na waya. Yana ba wa Sa'id ɗin umarnin ya zo a ranar ba sai gobe ba, komai dare yana nan yana jiransa. Haka kuwa aka yi, Mahawish na ba wa Luɗufi abinci Sa'id ya zo, tana jinsa ta ƙi fita, kai tsaye falo ya shiga suka zauna da abbanta. Abban Mahawish ya ce, "Sa'id, a gaskiyar magana ina son ‘yata, na gaji matuƙa da musguna mata da ake yi. ‘Yan uwanka sun kawo wannan takardar ta saki, sun ce in ji ka, shin da gaske ne? Dan kuwa matarka ta ce ƙarya ne." Karɓa yayi ya duba, sannan ya yaga ta, ya damƙe a hannu ya ce, "Abba, don Allah ku yafe min, haka ba za ta sake faruwa ba. Kuma game da wannan takardar ba ni na rubuta ta ba, ban ma san da ita ba. Mahawish ta yi gaskiya, wannan ba rubutuna ba ne, an dai kwafi rubutuna ne, amma gaskiya ba shi ba ne. To masha Allahu, kana son matarka ne ko zaka sawwaƙe mata?" "A'a Abba, ina son matata. Don Allah ka yafe min abubuwan da na aikata a sane ko a bisa kuskure. Insha Allahu Mahawish ba za ta koma wancan gidan ba, tare da ita zan koma sabon supermarket ɗina. Akwai gida a bayan wajen, ba nisa da supermarket ɗin, dan da ƙafa ma mutum zai je ya dawo bai gaji ba. Amma ina neman alfarmar a bani nan da wani weekend ɗin sai na zo mu tafi." To alhamdulillah, magana ta ƙare. Allah ya yi muku albarka ya kaɗe fitina. Ya amsa da amin Abba. Na gode, Allah ya ƙara girma ya biya da gidan aljanna. Amin. Ka jira ka ci tuwon dare mana kafin ka wuce ko? A ransa kuwa baya so ya haɗu da Mahawish, abin da yake ta dannewa ya taso masa. Dan tafiyar nan da ya yi kullum a cikin azumi yake, yana ɗaya daga dalilin da yasa ya rage kiranta, don kuwa baya so ya dinga jin muryarta ta haifar masa da matsala. Da waye-waye dai Sa'id ya gudu ba tare da ya haɗu da Mahawish ba. Iyaka ya ba da kayan kwalama, manyan ledoji da na amfanin yau da gobe ya ce a kawo mata tsaraba. Mahawish ta so ta yi fushi ta ki cin komai, amma saboda kwaɗayi irin na masu ciki sai da ta ɗauki kayan zaƙi tana ci. Hajiya ce ma ta hana ta, saboda an ce mai ciki ba a so tana shan zaƙi da yawa. Mai sauraro, in taƙaice muku dogon labari, Mahawish dai da Sa'id daga baya sun ɗinke a waya har ya koma ba tare da sun tafi tare ba, don kuwa da ya koma ya faɗa wa Hajiya Mama cewa ta yi ba zai tafi da ita ba. A tsakaninsu suka shirya, Mahawish ta shirya zai je ya ɗauke ta ko kuma ta bi shi, ya tura mata adireshin wajen ba tare da Mahawish ta ɓata lokaci ba, ta sanar da iyayenta ya ce ta bi shi. Aiko Hajiya da kanta ta shirya ‘'yarta tsaf, sannan ta je aka yi mata kwalliya irin ta amare. Ta yi masa waya akan ta fara shiri akan za ta koma ta ɗauki kayanta musamman na gyara da turarrukanta, amma ya ce kar ta koma gidan nan kwata-kwata, ta yi haƙuri. Wata rana idan sun je weekend sai ta kwashi dukkan abin da take so. Haka ya dinga yi mata daɗin baki har ta haƙura, amma daga yanayin maganarsa ta san akwai wata a ƙasa. Ba haka nan ya hana ta zuwa gidan ba, amma ko ma menene idan ta je za ta ji. Da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Lahadi ta shirya sai wajen ya Sa'id, tana zuwa ta yi masa waya, ya je ya ƙarasar da ita zuwa sabon gidansu. Mahawish ta yi matuƙar farin ciki sosai kuma tana ta santin gidan nan, don kuwa gida ne madaidaici mai ɗauke da ɗaki biyu da babban falo.
Da aka ƙawata shi da kayan alatu, sai kicin da banɗaki. Yana ajiye ta, yayi mata sanda zuwa, ya koma supermarket. Akwai wani abu da zai ƙarasa. Yayi mata alƙawarin zai dawo yana gama komai. Sai da ya fita ya mata waya ya sanar da ita ta duba kicin, akwai kaji ya kawo, yana so ta taimaka ta gyara. In so samu ne ta soya su, sannan ta yi masa abin buɗe baki. Sai a sannan ne ta fahimci dalilin da yasa yake ja baya da ita. Murmushi kawai ta yi ta hau aiki. Tun tana jurewa har ta samu waje ta kwanta. Da ta zaci za ta iya, ashe kajin da yawa. In banda Sa'id ba ga freezer ba, menene na sanya ta wahala? Bayan ta yi sallar isha'i, ta shirya ɗan madaidaicin dining table ɗin nasu mai ban sha'awa, sannan ta tafi ta yi wanka, ta sanya sabbin ƙananan kayan da ta siyo. Wata riga ce ƙarama mai faɗi ta ƙasa, ta sama kuma ta ɗan riƙe ta. Kalar ja ce mai turuwa, riga ce da ta yi mata tsananin kyau a matsayinta na mai ciki, sai gashinta da ya sha gyara sai sheƙi yake yi da ƙamshi. Ƙamshin kawai ke tashi a jikinta kuma da gidan. Falo ta fito tana ganin yadda ta shirya komai, kallon lokaci ta yi ta ƙarfe 8 ne har da rabi, amma Sa'idu shiru, babu shi babu dalilinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa.